Qadi Kirman. قال حدثنا إسرائيل شيني ابن يونس ابن أبي إسحاق السبيعي daga Abi Hasin, daga Sa'id bin Jubair, daga Ibn Abbas. Yace Allah ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Kana ar-rajulu yaqdimu al-madina. Da sai a samu mutum ya zo Madina, a Yasriba kenan. Idan matarsa ta haifa masa ɗa, fa in waladat imra'atuhu gulaman, matarsa ta haifa masa ɗa, wa nutijat khailuhu, dawakinsa suka haihu, ce ka wannan addini addini ne mai kyau, ga haihuwan 'ya'ya, ga dabbobinsu sun haihu. Kalmar nutijat, a Imamul Jauhari ya ce mabniyun ne alama lam yusammi fa'ilu, daga tantuju nitajan ne kenan, wa qad natajatha muntajan idza wada'at, haihuwa shine ake nufin nataja yantiju, fahiya mantuja, mai haihuwa kenan, dabba mai haihuwa. Akan ce a nutijatin naqa fahiya mantuja, ko natajatin naqa fahiya mantuja, wa antajat fahiya muntija ay wada'at. Sai ce hada dinun salih, tunda matata ta haihu na samu ƙarin dawaki, dabbobi na sun haihu, to wannan addini madalla da shi. Kamar yadda Hassan al-Basri ya faɗa, ma'anarsa la ni'amad din hada, madalla da wannan addini, abubuwa suna tafiya. Wa in lam talid imra'atuhu, idan matarsa kuma bata haihu ba, yayyayi ta haihu bata haihu ba, kuma walam tuntij khailuhu, dawakinsa ba su haihu ba, sai ce ka wannan addini ne mummunan addini, hada dinu su, wannan addini ne mummunan addini, addini ne da bai da kyau. To kaga wannan yana nuna daga cikin mutane akwai wanda in sun samu to suna tare da Allah, idan kuma buƙatarsu ba ta biya ba, ba sa tare da Allah. Ana yin wannan abin ne fa don ka gyara halinka kai, kar ka zama mai wannan ɗabi'ar, ya zama kusancinka da Allah in kana da shi, idan ba ka da shi kuma ba ruwanka da Allah. Sai ka ji mutum yana cewa haba malam, to kai yanzu addinin ma zai yi ne ba kuɗi, ba ka da kuɗi wani addini za ka yi? Allah daina damun mu da wani wa'azi, ana cewa kaza, kawai mu a samu kuɗi kaji. Sai ya samu kuɗi zai bauta Allah, idan bai samu ba bai zai bauta Allah ba. Kar ka yi wannan ɗabi'ar, in ina da shi ina da imani, in ba da shi ba da imani. Kar ka yi wannan. Shi musulmi ana so a duk yanayin da ya kasance ya zama mai wa Allah bauta. Babu qaulihi ta'ala hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا هشيم قال أخبرنا أبو هاشم عن أبي مجلز عن قيس بن عباد عن أبي ذر رضي الله عنه أنه كان يقسم فيها إن هذه الآية هذان خصمان اختصموا في ربهم نزلت في حمزة وصاحبيه وعتبة وصاحبيه يوم برزوا في يوم بدر. رواه سفيان عن أبي هاشم وقال عثمان عن جرير عن منصور عن أبي هاشم عن أبي مجلز قوله. Sai matsala ta gaba da Imam Bukhari ya kawo. Allah ya faɗa cikin surar Hajji, Hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Ga wasu ɓangarori nan guda biyu sun yi jayayya, sun yi husuma akan ubangijinsu. Abinda ake nufi fi rabbihim, fi dini rabbihim. Ga wasu ɓangarori guda biyu suna yin jayayya akan addinin ubangijinsu. In an ce alkhasmu a larabci, masdar ne shi alkhasm. Ana iya ambatansa mutum ɗaya alkhasm, ana iya kuma kiran namiji alkhasm, duka yuwahhad wa yuzakkar ghaliban. Wa hal ataka naba'ul khasmi iz tasawwaru al-mihrab. Kaga mutane da yawa alkhasm, mutum ɗaya ma alkhasm. Ana iya yi mai tasniya, musanna kenan, ana iya yi masa jam'i, kuma yana iya zamantowa mace, duk kalmar yana iya ɗauka kalmar khasm. Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu, iqtatalu kamar ka ce ikhtasamu, duk wazanin su guda. Ana iya yin husuma, jayayya. Alkhasmu wato ana nufin wani ɓangare, kamar yadda Imam Kashaf ya faɗa a cikin Al-Kashaf, Imam Zamakhshari ya ce wasu jama'a ne faujan, wannan ɓangare da wannan ɓangaren, ko ka ce fariƙani, group guda biyu, ɓangare guda biyu, yaktasimani, suna yin husuma. To shine sai ya kawo mana fashin baƙin suwaye waɗannan ɓangarorin guda biyu. Ya ce haddathana Hajjaj bin Minhal, shine al-Anmati as-Sulami maulahum al-Basri. قال حدثنا هشيم ابن بشير قال أخبرنا أبو هاشم شين يحيى ابن دينار الرماني كو الرماني الواسطي عن أبي مجلز السدوسي دقى قيس ابن عباد، شيكو متم بصراني، دقى أبي ذر جندب ابن جنادة أنه كان يقسم فيها، wato yana yin rantsuwa akan wannan aya. Abinda ake nufi da ita, hadani khasmani ikhtasamu. Abu Zar ya rantse da Allah, ya ce nazalat fi Hamzata, wannan ayar fa akan sayyidina Hamza ta sauka, Hamza ibn Abdul Muttalib, babban annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa fi sahibaihi, da kuma ƴan uwansa guda biyu, Aliyu bin Abi Talib dan uwan manzon Allah sallallahu da Ubaidat ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib, shi ma dan uwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ɓangare guda kenan. Hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim ta sauka akan sayyidina Hamza da Aliyu bin Abi Talib da kuma wato shi Ubaida, kamar yadda shi Abu Dhar ya rantse, Ubaida ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib. Wannan uku kenan. Waɗannan su ne ɓangaren muminai: Hamza, Aliyu, Ubaida ibn al-Haris. Wannan ɓangare na ɗaya kenan, fariqul mu'minin. Sannan sai ya ce wa fi Utba, ayan nan ta sauka kuma do akan su Utba ne, ɓangaren Utba ibn Rabi'a ibn Abd Shams. Wa fi sahibaihi, da kuma ƴan uwansa guda biyu. Na farko shine ɗan uwansa wato Shaiba ibn Rabi'a, shi wannan Utba ibn Rabi'a. To kuma ayat ta shafi ɗan uwansa ma Shaiba ibn Rabi'a ibn Abd Shams. Na biyu sai Alwalid ibn Utba, Shi Utuba ɗin. Kenan aya ta sauka akan shi Utuba da ɗansa da kuma ɗan uwan shi. Wannan su ne ɓangaren arna kafirai kenan. Shaiba ibn Rabi'a ibn Abd Shams, sai Walid ibn Utba. Wannan su ne ɓangaren kafirai yawma barazu fi yaumi Badr, lokacin da suka yi mubaraza, suka yi fito na fito, ana labarin yaƙin Badar ne wannan ayar. Ɓangaren musulmi suka ja daga, ɓangaren kafirai ma suka ja daga. To shine Allah ya ce hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Ga ɓangarori nan guda biyu sun yi husuma, jayayya akan addinin Ubangiji. Su waɗancan kafirai suna kare addinin kafirci, su kuma musulmi suna kare addinin musulunci. Dama haka rayuwar take, duk inda musulmi yake ya kamata ya kare addinin shi. Shi ma kuma kafiri inda yake zai kare kafircinsa, kowa sai kare nasa. To Allah ya ba da labari an fafata, wannan su ne suka yaƙi na Badar, su suka fara jangwalo yaƙin Badar. Waɗancan kaga su uku ne, waɗannan su uku, wannan su uku, kowa ya kama abokinsa aka fara bugawa. Shine farkon yaƙin Badar. So yanzu kun gane ma'ana hadani khasmani iktasamu fi rabbihim ko? Yawa, da ɓangaren musulmi a Hamza da Aliyu da Ubaida ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib, sai kuma ɓangaren kafirai Utba ibn Rabi'a ibn Abd Shams da kuma Shaiba ibn Rabi'a, sai Al-Walid ibn Utba. Sun fafata su shida ɗin nan, kuma abin mamaki duk su shidan nan duk Qurayshawa ne. Yaƙin Badar da aka fara bugawa Qurayshawa ne suka fara fafata ta uku daga cikin musulmai, dukkansu kuma daga Bani Abdul Manaf ne, biyu daga cikin Banu Hashim. A na biyun daga Bani Hashim, sai kuma wannan daga Ubaid ibn daga Bani Abdul Muttalib. Sauran kuma mushrikai ne. Ina mushrikan kuma daga Bani Abd Shams ne ibn Abd Manaf. Yanda abin ya faru shine shi Hamza sai ya ce bari in kama Utuba, kai Utuba zo mu buga. Wannan ya rungumi wannan a fara fafatawa da makami. Hamza ya zaɓi Utuba. Ubaida shi kuma ya rungumi Shaiba, ya ce da kai za mu fafata. Aliyu kuma ya ce mu yara ne, kai Walidu zo, tunda kai ɗa ne, ni ma ɗa ne, zo mu buga. Kaga kowa ya ɗauki aboki ba tsoro. Eh, kowa ya zo ya gwada ƙwanjinsa, kowa ya zo ya gwada motsinsa. Haka aka ce to a fara. Annabi yana kallo sallallahu alaihi wa sallam. A wata riwaya aka ce Ubaida ya haɗu da Walid ne, Aliyu ya haɗu da Shaiba. Da isnadi ingantacce kamar yadda malamai suke faɗa. To amma na farkon shi ya fi dacewa, shine shekarunsu ya yi daidai. Wannan akwai ɗan bambancin girman shekaru. Abin mamaki, musulmi ɓangaren musulmi su suka fara yin nasara. Duk wanda ya kama abokin bugawansu cikin kafirai musulmi nan sai da suka kashe su gaba ɗaya. Qatala kullu wahidin minal muslimina man baraza lahu minal kufari. Sai Ubaida. Shi Ubaida an samu draw ake cewa ko? Eh, kaman me ake cewa in yan bal an yi kunnen doki. An Gane ko? Yawwa, sara biyu suka yi. Wancan ya sari wannan biyu, wannan ma ya sari wannan biyu. A saran daga cikin saran da aka yi, an sari gwiwarsa shi na Ubaida. Kaga an sari gwiwar mutum fa tsuguna zai. To abin da aka yi shine sai shi Sayyidina Hamza da Aliyu sai suka taimaki ɗan uwansu suka buge wannan. To amma wannan duka da aka yi, Ubaida ya shahada a wani wuri da ake cewa As-Safra lokacin da za su dawo, ba a lokacin ba, sun zo suna dawowa saboda saran da aka yi masa ya mutu ya shahada. Allah ji kansu. To wannan shine fassarar hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Ana nufin a yaƙin Badar ne fafata wanda aka yi tsakanin kafirai da kuma musulmi. Idan reni ya shiga da keta dokar Allah kuma da hana musulunci ya gudana, to dole sai an yi yaƙi a kori rashin kunya. Kuma wannan shine yake nuna cewa musulmi dole ya zama mai ƙarfi, mai kuma tanadi a duk inda yake. Magana mutum ya zauna cikin sakaci, baya kimtsi, baya shiryawa, wannan ba daidai ba ne. Ko a rayuwar yau da gobe ma bai kamata mutum ya zama jikinsa ya mutu haka bai da tsari ba. Duk inda aka ci gaba a ko'ina a duniya, za ka ga akwai wuraren motsa jiki da ake koya mutum kariya yadda zai kare kanshi. Ko'ina a duniya, kuma halal ne a gwamnatance ma. Ko'ina inda aka ci gaba, sai mu ƙasashenmu nan da ba mu da kulawa. Yanzu ko nan Nijar ka je, yawa yawan matasansu, tsautsayi ya haɗa ka faɗa da wani a tasha, kafin ka farga ya fasa ma baki. Ƙwarai kuwa. Suna yin training yadda za su kare kan, saboda ɗan adam zai iya tarar da kansa a wani wuri da za a iya cutar da shi. So ana ba wa gangan jiki training. Wannan halal ne a ko'ina. Bai kamata mutum ya zo ya zauna a yi masa wulaƙanci ba. Ka iya sarrafa wannan jikin naka, wannan hannun naka, wannan kan naka, duk Allah ya baka shi don ka kare kanka. Za akwai wanda in ka haɗu da shi zai cutar da kai, baka da makami, da goshinka za ka zubar da shi. Goshin nan ana mai training, gab ka buga masa za ka zubar da shi. Ƙwarai kuwa. Kuma abin mamaki, shi ma nasa goshin fa za ka ɗauko, da ka rungumo shi kana buga masa kanka, saboda kan ya saba. Akwai wanda fa bulo inci 9 za a sa masa ya dake shi, da goshinsa zai fasa shi kuma ya karkaɗe ya wuce, saboda ya yi training. Wanda bai yi training ba ko ɗan yunƙurawa ya tashi ya ɗan bugi goshinsa da kujera, yini zai yana ciwon kai. Wannan hannun ka gan shi nan, wannan wata diga ce mai ƙarfi, abun sara ne ƙwarai kuwa. Idan ya samu training wannan a haka ɗin nan, in ka daki wani abu za ka karya shi. Ana iya fasa bulo inci 9 da wannan hannun. Wannan hannun dai da kake gani, wani ƙarfi ne Allah ya shimfiɗa a nan ɗin nan, wani kaifi ne a nan. Sau nawa mutum zai zo ya samu training, za a bashi falanki, falanki fa na katako a shimfiɗa masa, in ya dake shi sai ya karya shi gida biyu, saboda ya yi training. To ya kaga in mutum ne kuka haɗu da shi zai maka rashin kirki, ka ɗan samu kafaɗarsa ka ɗan sare shi haka, ai sai ga ya faɗa. To musulmi baya zama baya motsa jiki. Akwai inda ake koyan kareti, akwai inda ake koyan kokawa, akwai inda ake koyan kariya. Yanzu ko Fulaninmu za ga ai sun iya sanda ai. Yana da kyau ka iya sanda ɗin, saboda akwai lokacin da wani zai ritsa ka a wani guri da sanda. In ka iya, yaya kawai tsalle za ka yi ka ɓallo itace a jikin bishiya, Daman ka iya sandar, sai kawai ku fara kakakau kakakau kakakau, kana koransa. In ka kora shi sai ka ruga da gudu, sai ka tafi. Kuskure ne zaman da muke yi, ba ma motsa jiki muna bawa kanmu kariya. Yanzu duk inda aka shiga, na gaya muku, akwai gidajen koyon kareci, kung fu, wane ne da waye da sauransu. Har belt ake ba wa mutum. Wallahi belt mutum za a bashi. Ba ganin 'yan China suna yi, sun iya Chinese, sun iya kaza, yi haka da hannu, ya yi haka. Akwai wanda da gwiwa kawai za ka yi ta amfani, gwiwa. Kaf kaf, kaga gwiwa nan malam makami ce mai ƙarfi. To shi yasa in wani ya tsare ka ba da makami, ba ka da makami, ya tsare ka ya kwantar da kai, ya gama da kai, ba ka da training. Kai akwai wanda wallahi ko makami ne, wai dai adda ce a hannunsa ko wani rodi a hannunsa, wallahi ba zai ji tsoron shi ba. Saboda me? Ya samu training ɗin da idan ya tinkare shi ya san inda zai wani tsalle ya buge abu. Yanzu wani da aka ritsa shi ya ga ba yanda zai yi, da yake ya samu training ɗin za su yi mai wulaƙanci. Ya yi training sai ya gub ya sunkuya kamar zai ɗauki wani abu, ashe ƙasa zai ɗebo, yashi ne. Ya gub ya ɗebi yashi kawai sai zuba mai a fuska. Ka zuba mun ƙasa. Ya rufe masa ido. Tunda ya zuba masa ƙasa a ido, ya zai, me zai iya masa? Sai ya bashi da ƙoƙarin neman me? Shi kuma ya nemi hanya kawai ya tafi. Ya zubar da shi. Kaga ba duka ba zagi, yashi kawai ya zuba mai a ido. To idan bai yi training ba zai iya yi? Bai zai iya yi ba. To ana zuwa a samu wulakanci, wulakanci bai da daɗi. Mutum ya zo ya maka wulakanci. Ku motsa jiki ku samari matasa, kowa ya san jikinsa, yana building jikinsa. Kar ka yadda wani ya maka wulakanci. Haka kurin wai a lungu wani wai kana tafiya wai sai ce kawo wayarka. Kawo wayarka. Kawai sai ka zare wayarka ta wajen 700, 500, miliyan 1. Kawai ka bashi. A'a, ba daidai ba ne wannan. Ai kai iya ƙarfinka ai. To da kana zuwa kana motsa jiki ba za ka ji tsoro ba, ka ce ba za ta taɓu ba. Akwai wani ɗalibinmu ne a nan, yana karatu a wani guri, wasu suka tsare shi. To ya ɗan koyi motsa jikin, za su karɓe mai waya. Sai ce a haba. Su wajen biyar wallahi. Suka yi, suka yi su karɓi wayan nan. To da yake ya ɗauki training malam. Ya shiga, ya fita, ya sunkuya, ya daki wannan, ya yi wannan kula, ya fasa bakin wannan, ya yi wannan. Kawai sai ya samu haske, ya ƙara gaba. Ya tafi, ba su karɓa ba. Sai aka wayi gari aka tarar da wani a kwance kawai. Ku motsa jiki, ku ba wa kanku kariya, ba inda aka hana mutum ya kare kansa. Kuskure ne, kuma lalle ne mutum ya rinƙa zama da shiri a gidansa. Yana gaya muku wannan saboda mu wato wulakanci. Ko jiya wata mata take gaya mu, wallahi malam ana ta haura mana gida kaza kaza kaza. Ana ta haura mana gida, duk sati biyu uku sai an haura mana gida. Na ce su waye masu haura gidan? Wallahi dai haka dai wasu yara ne sai su zo ai ta ihu ɓarawo sai su gudu. To akwai yaro matashi a gidan, sai ce shi wane da yake me amfaninsa? Ya za ka bari ana haura muku gida? Ai shiryawa za ka yi ka samu faskarenka mai kyau. Ƙwarai kuwa, duk inda ƙarfe 2 ta yi kana farke, kana zaune, kana jira ka ga waye zai hauro. Yana miƙo ƙafarsa tukun ka zabge ƙafar, ka zubar da gwiwar tukunna. Ba zai dawo ba. Ko yana shigowa ya ji pow! Ka zubar da shi, gobe bai zai dawo ba. Akwai ɓarayi marasa kunya, suna amfani da tsoronmu. Shi ɗan adam ne, kai ma ɗan adam ne, don me yasa za ka ji tsoronsa? Tanadi ɗan abin da Allah ya hore maka, ɗan gora ne, adda ce mai kyau, makami ne mai kyau, zauna ka jira. Ya wani zai zo maka wulakanci a gidanka? Tashi za ka yi daga unguwar? A'a, wasu fa ɓarayin ma 'yan ƙwaya ne. Sai ya gama shan wiwinsa, ya yi ne ya ƙwaya, sha ƙwaya, kawai shi kenan. Su zo su bi ɗakin 'yan mata su ƙwace wayoyi, Su kwashi kuɗi ana kallon su, ba bindiga ba komai. Kuma ga samari balagaggu a gida, banza ba ka da himma, shirme kurum. Mai amfanin saurayi matashi bai da training a jikinsa? Ba kwa gudu, ba kwa tsalle, ba kwa motsa jiki. Kaga yaro saurayi matashi ya bari kitse ya taru a jikinsa, shirme kawai. Ai ya kamata a ga kana motsi. In rai ya ɓaci daga nan zaka tafi Wudil da ƙafa, me a ciki? Sai ka je ka dawo, ba abin da zai faru, lafiya ƙalau Allah ya baka. So duk inda ake koyan inda za a kare kai, ka je ka koya, zai maka amfani. Addinin Musulunci ba ragon addini ba ne. Ina fa gaya muku wannan saboda gudun wulakanci. Barayi suna iya tsare ku a mota, za ku gudu. In baka koyi gudu ba, wallahi kana tafiya daga nan kafin ka je Tal'udu numfashi zai kashe ka ka faɗi. Allah, saboda baka yi. Duk wanda baya gudu, in abin tsoro ya kama shi ya ruga da gudu, ko gobara ko wani mugu ko wani abu, da ya kama gudun shi da kansa zai kashe kansa. In kai gudu sai numfashi ya ɗauke maka, sai ka faɗi ka mutu, ko kuma su zo su kama ka. Amma yanzu mutum a sati ya kasa samun wata rana da zai sa ƙananan kaya ya fita yana jogging, yap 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 yap, kana ɗan rage nauyi. Sai kullum kai ta cin abinci, kullum baka motsawa, baka tafiyar ƙafa, sai dai ka hau abun hawa. To akwai ranar da za ka ga ɓacin rai wallahi. Ruwa ana so a koyi ruwa saboda tsautsayi. Dan wani abun gudu zai zo sai ka tsallaka ruwa. Ba wai ka tsallaka ba, ka tsallaka ka tsallakar da wani. Me yasa ba za ka koya ba? Akwai abun gudu. Ɓuya shi kansa sai ka iya ɓuya. Ya ake ɓuya? Ya ɗan adam in an bi shi zai ɓuya a wani wuri? Sai ka koya. Kar mutum ya zo ya zauna ya miƙe ƙafa kawai ka bari ka ɗauki wulakanci. Yanzu da wannan Hamza da Aliyu, inda ba dan sun koyi training ba, annabi ya koya musu ba, za su yi wannan yaƙin Badar? Aka zo aka ce duk wani jarumi da ya isa ya fito, namiji ya fito a cikin ku musulmi. Sai Hamza ya fito, su Aliyu suka fito, ce kuma ku fito, suka fito. To yayin matacce ne kai fa? Ɓarawo zai zo ya saci takalmi ko ya ɗauki kuɗi fa ya ruga da gudu, a kasa kama shi. Ba ka ƙure mai gudu, ko kare ne ya ruga da gudu ba sai ka bi shi ba ka kama shi? Ko kuwa? Da haka muna kira ga samari matasa, ku zama masu lafiyar jiki. Al-mu'minul qawi, annabi ya ce, khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mumini mai ƙarfi, mumini mai fawa, mumini mai yaji, shi ya fi alkhairi, shi Allah ya fi so sama da mumini labatar labatar da'ifi mai rauni. Gashi da imani amma rauni. Kuma shi jikin nan da kake gani fa sai an motsa shi. Duk wanda baya motsa jikinsa zai samu matsala. Gwiwa ɗin nan tana buƙatar training, a rinka motsa ta, ana naɗe ta, ana yi. Damtsanka dole saba da ɗauka da ajiyewa. In ba ka yi fa akwai damuwa. Ina guje maka ranar wulaƙanci da ɓacin rai. Kun gane jawabina? To Allah ganar da mu. قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا معتمر بن سليمان سمعت أبي قال حدثنا أبو مجلز عن قيس بن عباد عن علي بن أبي طالب قال أنا أول من يجثو بين يدي الرحمن للخصومة يوم القيامة. الله أكبر. قال قيس وفيهم نزلت هذان خصمان اختصموا في ربهم. قال هم الذين بارزوا يوم بدر علي وحمزة وعبيدة وشيبة بن ربيعة وعتبة بن ربيعة والوليد بن عتبة. Wannan hadisin ya daɗa fassara mana bayani ne da muka yi a baya. Riwayar Hajjaj ibn Minhal daga Mu'tamir ibn Sulaiman ya ce na ji babana Sulaiman ibn Tarkhan At-Taimi yana faɗa, Haddathana Abu Mijlaz, shine Lahiq as-Sadusi, daga Qais ibn Ubada, daga Ali bin Abi Talib. Aliyu ya ce ni ne mutum na farko da zan gurfana a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Ana awwal man yajthu jasa jisiyya. An gane ko? Wato mutum ya zauna akan gwiwa, kneel down, shine aljusu, kneeling down, mutum ya sa gwiwowinsa a ƙasa. Ya ce to ni ne na farko ranar kiyama da zan fara kafa gwiwata a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Allahu akbar. Qais ibn Ubada, Ibn Ubad kai yake cewa wa fihim, akan su Aliyu da Hamza da Utba da mutanensa Allah ya saukar da wannan aya, hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Yace su ne suka yi mubaraza a ranar wato yaƙin Badar, Aliyu da Hamza ibn Abdul Muttalib da Ubaida ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib, uku musulmi, da su Shaiba ibn Rabi'a ibn Abdul Shams da Utba ibn Rabi'a da Al-Walid ibn Utba a ɓangaren kafirai kenan. Ya ce ni ne zan tsaya gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala ranar tashin alkiyama. Wannan malamai suka ce yana ƙara mana bayani sababin nuzul na wannan aya ta hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Fina nazalat hadhihi al-aya wa fi mubarazatina yawm Badr. Sai ce Bismillahir rahmanir rahim, a suratul mu'minun. Qala Ibn Uyayna, sai ya kawo kalmomi sab'a tara'iqa, ay sab'a samawat, laha sabiquna sabaqat lahum as-sa'ada qulubuhum wajila, ana nufin khaifina. Qala Ibn Abbas hayhata hayhata, ana nufin ba'idun ba'idun. Fas'alil adina, ana nufin al-mala'ika. Wal jununu wahidun wal ghusa'u az-zabadu wa martafa'a 'anil ma'i wa ma la yantafi'u bihi, yuntafa'u bihi kai. Sai yaj'aruna, ay yarfa'una aswatahum kama taj'aru al-baqara ala aqabikum tankisuna, ya ce raja ala aqibai. Sai kalmar samiran daga samar ne, wal jam'u ya ce ko wal jami'u as-summaru, was-samiru hahuna fi mawdi'il jam'. Sai tusharun ay ta'amuna min as-sahar, min as-sihr kai. Suratul mu'minuna a sura ce 'yar Makka, tana da ayoyi 119, 119 suratul mu'minun, kuma sura ce a 'yar Makka. Ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iqa. Me ake nufi da sab'a tara'iq? Allah ya ce haƙiƙa mun halitta muku sammai guda bakwai a saman ku. Wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq, haƙiƙa mun halitta muku a saman ku sama ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Shine sab'a tara'iqa, sab'a tara'iqa, sab'a samawat. Me yasa aka ce da su tara'iqa? Litataruqiha, ma'ana wani kan wani, wata kan wata, saman wata kan wata take. To mun halitta muku wannan guda bakwai ne akan ku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai kalmar laha sabiquna, ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Abinda ake nufi sabaqat lahum sa'ada, rabauta da aljanna ta gabata gare su, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara. Sabaqat lahu wa ilaihi, ana faɗin haka a larabci, sabaqat lahu ko wa ilaihi. Sai qulubuhum wajila, Kalmar wajila ana nufin kha'ifa ko khaifin. Muminai na ƙwarai zukatansu suna cikin tsoro da tsoro, wato suna jin tsoro, suna bayar da sadaka suna jin tsoro. Allahu akbar. Kaga wai mutum ya ba da sadaka kuma yana bayarwa yana jin tsoron Allah. Kana ba wani taimako kana jin tsoron Allah. Allah ƙara mana tsoron shi. Sai kalmar haihata haihata. Kalmar haihata ko Hausa ana cewa kai haihata haihata, ana nufin ai wannan abu ya nisanta, ba zai taɓa yiwuwa ba, abin da bai zai yiwu ba. To shine ba'idun ba'idun, abu ne mai nisa mai nisa ƙwarai da gaske. Ismu fi'il ne, summi biha fi'il alladhi huwa bu'd, ana nufin abin da yake nisantaccen abu. Wannan kenan. Fas'alil adina, ka tambayi al'adina, ana nufin al-mala'ika, su ne waɗanda suke kiyayewa aikin bayi suna lissafawa. Daga al'addu ne, ana nufin counting. Al'addu shine counting abu, irga abu kenan. To ka tambayi mala'iku masu irga ayyukanku ranar tashin alkiyama. Wasu malamai suka ce fas'alil adina ana nufin ka tambayi mala'iku alladhina ya'udduna ayyamad duniya. Allah ya sa mala'iku su yi ta irga kwanakin duniya. Tun da Allah ya yi duniya akwai mala'ikun da Ubangiji ya sa su rinƙa lissafa yau kwana nawa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Shine fas'alil adina, suna irgawa, aikin su kenan kawai, yau an ƙara kwana, yau an ƙara kwana, yau tun kenan ita kanta duniya da iya adadin kwanakin da ta yi Allah ya sani. Ba ma Allah ba, mala'iku ma masu lissafi sun sani. Muna ta tafiya a cikin duhu wallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan kenan. Sai kalmar lanakibuna, lanakibuna la'adiluna, wato masu kaucewa anis siratis sawi, daga hanya wacce take a ainihin miƙaƙƙiyar hanya. Nakaba mala kenan anil haqqi. Sai kalihuna, ranar kiyama za ka ga 'yan wuta suna da turbunanniyar fuska, shine kalihuna. Kalihuna abisuna, sun turbune fuska. Rana wuta ta ɓata musu fuska, ta yayyaga fuskar, fata ta yage. In mutum ya ƙone a fuskarsa bai da daɗin gani, sai dai kaga haƙwari. To shine za ka gan su kalihuna ranar tashin alƙiyama, leɓen nan ya sauko ya yage. Allah ya kiyaye mu. Sai kalmar aljinna, am yaquluna bihi jinna, shine ya ce wal jununu wahid, ana nufin hauka. Shin cewa suke yana da hauka ne? To sai kalmar al-ghusa, faja'alnahum ghusa'an da Allah ya faɗa. Wato shine az-zabadu wa martafa anil ma, kumfar ruwa shine ghusa. Ghusa'un ka ghusa'is saili, kumfa ta ruwa da tarkacen da ruwa yake ɗebowa a saman ruwa shine ake ce da shi ghusa. Sai kalmar yaj'aruna, yaj'aruna alja'ru a larabci ana nufin wato raf'u saut, daga sauti, ƙara. Zaka ji 'yan wuta suna ƙara kamar yadda saniya, kama taj'arul baqara, saniya tana ɗaga sauti ta yi ƙara. To 'yan wuta ma zaka ji suna ƙara a cikin wuta. Sai ala aqabikum tankisun, kalmar ala aqabikum tankisun ana nufin kun juya baya. Raja'a ala aqibaihi, mutum ya juya baya. Mudbiruna kenan an sima'il ayati, ya juya baya, baya sauraron ayoyin Allah. Sai samiran tahjurun, samiran tahjurun, kalmar samir daga samar ne. As-samaru shine as-saharu, doguwar hira da daddare. An gane ko? Yawwa. Masu kamar waɗanda suke zama a Ƙarƙashin farin wata suna ta hira, shine ake ce da shi as-samar. An gane ko? Suna hira, suna ɗauke kewa. To waɗannan suna zaman hira, suna ƙaurace alƙur'ani. Wal jami'u as-samar bi wazni al-jammar kenan. Was-samir hahuna fi mawdi'il jam'. Samir ɗin a wuri ne na jam'i ake nufi, jam'i ake nufi. Qaumun samir kenan. Kamar yadda Allah ce nukhrijukum tiflan. Kaga tifl kamar ɗaya ne. To amma ana nufin jam'i ne. Sai tusharun, fa anna tusharun. Tusharun makancewa daga sihir ne. Ta yaya kuke makancewa ba kwa gane gaskiya? A nuna muku ƙarya, a kore muku gaskiya. Sai taj'aruna ilahuna. Abin da yake nufi, a kafirai ko waɗanda suke fasikai, ga gaskiya ta zo musu amma kuma ba sa binta. To yaya aka yi kuka bari ake juyar da ku, ga gaskiya amma kun ƙi ku ɗauka? Wannan su ne kalmomin da malam ya kawo a ƙarƙashin tafsirin Suratul Mu'minun.
Akwai namu, akwai min sulalatin.
Na'am?
Namu akwai Min sulalatin.
Ana ku?
Min sulalatin alwaladu wan nutfatu.
Ok, sulala, eh, ok, haka ne. Sai kalmar sulala, min sulala. Kalmar sulala ana nufin tsatso na ɗa. Shi yasa ce alwaladu wan nutfatu as-sulala. Ɗigon maniyyi na asalin ɗan adam da ake haifarsa ana ce da shi sulala. Li'annahu istalla min abihi, saboda ya fito daga tsatson uban shi. An gane ko? Yawwa. Ina jin shi ne, ko akwai wani abu kuma? Yawwa, ina jin tsallake shi ne. To nan za mu dakata insha Allah, gobe sai mu tashi tafsirin Suratul Nur. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, muna neman Allah ya mana afuwa da kuma yafe mana. Allah sa mu cika da imani, Allah sa aljanna ce makomar mu, Allah ji kan iyayenmu, Allah ka azurta mu da yi maka bauta, Allah ka raba mu da son zuciya, Allah ka ƙara mana kusanci gare ka. Allah duk rahamar da ka rubuta za ka yi wa bayinka, Allah sa mu a cikinta. Allah duk jin ƙayin da ka rubuta za ka yi wa bayinka, Allah ka ji kanmu. Ubangiji ka ba mu ikon yi maka biyayya. Allah ka ba mu ikon yi maka da'a. Allah ka raba mu da saɓa maka. Allah ka raba mu da saɓa maka, kuma ka cire mana sha'awar saɓanka. Allah ka ji kan magabatanmu, ka ji kan malamanmu, ka ji kan iyayenmu. Allah ka inganta mana rayuwarmu. Allah ka sa aljanna ce makomarmu. Allah ka raba mu da matsi. Allah ka raba mu da kunci. Allah ka raba mu da wahala. Allah ka raba mu da damuwa. Allah ka yi mana arzikin lafiyar da za mu bauta maka. Allah ka yi mana arzikin lafiyar da za mu bauta maka. Allah ka yi mana arzikin lafiyar da za mu bauta maka. Allah ka yi albarka a cikin kasuwancinmu, ka yi albarka a cikin ayyukanmu, ka yi albarka a cikin nomanmu, ka yi albarka a cikin mu'amalarmu. Allah, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah, wannan ƙasa tamu Najeriya ka zaunar da mu lafiya. Allah, duk abin da zai tada hankalinmu Allah ka kare mu. Wannan zaɓe da ake tunkara za a yi sati mai zuwa, ya Allah, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Kuma ya Allah ka mana zaɓi daga gare ka. Allah ka yi mana zaɓi daga gare ka. Allah ka yi mana zaɓi daga gare ka. Allah ka ba mu shugabannin da za su tausaya mana, wanda za su ji kanmu, wanda za su kiyaye mana addininmu, wanda za su kiyaye mana mutuncinmu, wanda za su kiyaye mana arzikinmu, wanda za su inganta mana rayuwarmu, wanda za su jagorance mu akan daidai. Ya Allah, kar ka jefa mu cikin faɗace-faɗace, kar ka jefa mu cikin yaƙin basasa. Allah, duk waɗanda suke nufin sharri akan wannan zaɓe da za a yi, Allah kar ka ba su nasara. Duk wanda yake nufin amfani da makami ko tada hankali, Allah kada ka ba su nasara. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka kare mu da karewarka, Allah ka ji kanmu, ka ji kan magabatanmu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.